Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Da za ka sa datan nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samun? Da za a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu, wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga cash pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cashpay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na ebe a. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
Shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Yes ma, ki duba WhatsApp naki, zan tura miki wani abu yanzu. Yes ma, akan wannan assignment ɗin ne. Ok ma, yanzu yanzu.
Ikram, ya kike so in gaya miki? Na faɗa miki gaskiya, na faɗa miki gaskiya ta tsakanina da Allah. Ni ba zan na gama yin wani aure. Ko so kike in rabu da Sumayyan aure ki?
Yaya, ni fa ba abin da ya kawo ni kenan ba.
Ok, gaya min me ya kawo ki? Kin je gidana unexpected. Kin haɗa ni rigima da matata. Da kishi da zargi, duk ya shiga tsakanina da ita. Ikram, I don't want to say this, but Kes kika kawo COP kamar yadda kowa ke kawo ake solving ɗin kes ɗin shi. Kes ɗinki an bibiye shi, an karɓar miki haƙƙinki, har an hukunta wanda ya zalunce ki. Kin gane, ya kamata sai ki haƙuri, ƙaddara kuma da ta same ki wannan sai a barwa Allah. Ko ba gaskiya ba?
Yaya, ni fa tamkar ɗan uwa na jini na ɗauke ka.
Okay, fine. To me ya za a ce ɗan uwanki ya faɗa miki ga abin da ya dace ki amma ke ba za ki ba? Haka kike so ƴan uwantaka ta ɗaure kenan?
A'a yaya, dama abin da na zo na gaya maka kenan.
Me kika zo gaya mani?
Ina so in maka haƙuri akan abin da ya faru, kuma in maka alƙawari ba zan sake ba. Sannan kuma in maka alƙawari zan duba waɗanda suke zuwa gurina kawai na auren. Na yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora mu ta masifar son ka da nake yi.
Amin, kuma na gode. Amma ko da hakan ne ma Ikram, ai ba dole sai kin zo kin ganni ba. Za ki iya min text. Kin gane? Ko ki kira a waya. Ko kuma ki min voice note a WhatsApp. Kin fahimce ni?
Yaya, na zo ne na maka ganin ƙarshe.
Look, Ikram. Ni fa ba cewa ni dole sai kin zo inda nake ba. Kin gane? Idan kika mai da komai ba komai ba ne, kika kwantar da hankalinki, za ki riƙa kallo na ne a wani matsayi na daban. Kin gane? Ki yi auren ki, ni mai iya ziyartar ku ne har gida. Ko kuma ku ziyarce ni, ba wani abu ba ne.
Yaya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin ya rabbil alamin. Na gode.
Ni na tafi.
Ba damuwa, a gaida gida, ki gaida kawun naki, kin ji?
Ni gani nake a so bani da sa'a ko guda.
Ce na gaishe shi. Ikram. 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 Sakatariya!
Kamar fa ana
Sakatariya!
Yes, na ji. Oh my God, me faru?
Sorry, Samir. Sorry. Sorry. Ya kamata mu sari da nashi. Da Allah dan ba ni equipment. Sharp sharp da Allah. Sorry.
Alhaji! Me zan gani? Aman jini yake fa.
Doctor, Wai daga ina jinin nan yake zuba?
Alhaji. No, ya cije harshen sa ne saboda yar matsalar da ke ƙarƙashin zuciyarsa.
Amma look doctor, let me talk to him. Samir, wai menene dan Allah me ke damun ka?
Ya haƙuri. Samir, sorry. Hajiya, dan Allah ku yi haƙuri. Alhaji, ba za ka iya magana da shi yanzu ba. Dan Allah ku yi haƙuri ku ba mu waje.
A'a, doctor, dole ne in fitar da shi waje kawai. Dole in fitar da shi waje kawai.
Ka yi haƙuri. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ceto rayuwarsa.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Ko dai a kira doctor ne?
A'a, na ji sauƙi. Zan iya ma tafiya.
Ai bai kamata a barki ki tafi ke kaɗai ba. Kamata ya kai ki har gida.
Yanzu me kike ji? Ana jin komai. Ni ma ban sanya aka yi hakan ya faru.
Kai ta jikin mota. Kin ji? Eh, tashi ki dafe ta zuwa jikin mota.
Allah ya kyauta.
Jogodo.
Shugaba.
Bari mu bari gata. Mu je in kai ta gida.
Allah ya kyauta.
Kai ta jikin mota.
In shugaba da zai haɗa na da yarinya.
Alhaji, ko dai baka son Samir ɗin nan ne wai?
Ba na son Samir. Haba Indo, ke kika haifi Samir, muka yi tarbiyyar shi, muka rene shi. Sannan ki ce ba ma son Samir, kin san kuma irin gatan da na nuna masa? Haba.
To me yasa ba za ka ceci rayuwar shi ba? Ai masa abin da yake so. Dan Allah Alhaji, a aura masa yarinyar nan, please.
Abin da kawai za mu yi shine mu nuna mashi illar auren wannan yarinyar. Already tarihi ya riga ya ɓaci. Tunda a dalilin ta ya tafi prison, aka kuma wulaƙanta mu har ya kai ga na rasa dama ta takarar.
Dakata Alhaji, dakata.
Me yasa kake yawan kawo wani a matsayin dalili ne? Mu ceci rayuwar ɗanmu. Me masa abin da yake so. Ka aura masa yarinyar nan. Alhaji, ai masa abin da yake so. Ko da mu kanmu ba za mu ji daɗi ba.
Indo, Samir zai warke, kuma zan kai shi ƙasan waje, ƙasan da suka fi kowa iya yin jinya.
Dakata Alhaji da Allah. Wani irin ƙasan waje? Wani likitoci ne duk ba ga su muna da shi ba? Kawai buƙatar mu ai masa abin da yake so. Ka samu iyayen yarinyar nan mana, ai magana auren su. Dan Allah dan Annabi Alhaji ka taimaki rayuwar ɗan nan. Dan Allah Alhaji. Haba dan Allah.
Dokta ne ke kira na.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti ba su jima da fita ba. Eh, na ji dai kamar cewa yake za su mai da ita gida. Kai, wallahi abun ya matuƙar bani tsoro. Wani irin so ne haka?
Shikenan Rukayya. Na gode. Why? Aliyu, me yasa? Me yasa haka?
Wallahi na ɗauka so ta shiga makota ne. Dan na san cewa ita ba mai yawo ba ce. Dan na ga fitan daga gidan nan ma. To amma dai ban maza za ta yi nisa haka ba.
Ni ma sai da na jima ina jira. Sannan na fahimci lallai Ikram ta yi nisan kiwo.
Kawu ne dai na faɗa wa Ikram gaskiya. Kuma gaskiya magana ta ba za ta taɓa sauyawa daga haka ba. Kuma duk da dai ta ce min wai ita ta je ofis ne don ta bani haƙuri ko wani abu. To amma ni abin da yake tayar min da hankali ne yake tambayar kaina, me dalilin da ya sa a Ikram ta faɗa a ofis?
Wallahi yaya ni ban sani ba.
Ai rashin hankali ne kawai, ba wani abu ba. Wataƙila faɗin ma dangan ta yi ta.
Ba da gangan ba ne, hakan yana faruwa. Damuwa ce kawai ta yi wa ƙwaƙwalwan Ikram yawa.
Yaya, na riga na yi maka alƙawari ba zan sake zuwa ofis ɗinka ba ko kuma gidanka. Amma ina neman wata alfarma a gurinka. Don Allah duk waɗanda suke zuwa neman aure na zan turo su gurinka sai ka zaɓa min wanda zan aure.
Maganar banza, maganar wofi. Duk mazajen da ake da su a duniyar nan shi ya zaɓa miki wannan zaki aura? Bai zaɓa miki ba. Alhaji Ali, tashi ka tafi. Idan kin ga dama kar Allah ki auren. Kai ki mutu ba mijin ma.
Wai me yasa kike da turjiya ne? Shi ne zai zaɓa miki mijin aure? Tare da shi da mijin za ku zauna?
Malam, ni zan tafi.
To Malam Ali?
Ikram, ina miki fatan alkhairi. Amma dan Allah da Annabi daga yau kar ki sake zuwa ofis ɗina. Kin ji? Kar kuma ki ƙara zuwa gidana. Sannan wannan wayar da kike yi min time to time, please stop it. Saboda gaskiya ina son zaman lafiya da matata. Salamu alaikum.
To madalla, mun gode. A dawo lafiya. To, kin dai ga irin ta ko? To, fakat yanzu magana ta dai kare, kin dai ji daga bakin sa. Kar ki ja musu fitina. Kai, wani in tambaye ki, wai ni wannan san hauka yake sakawa ne? Eh?
Kawu, ba ku san halin da nake ciki ba. Ba ku san halin da zuciyata take ciki ba.
To ke da kika rasa ma iyayenki ba ki shiga cikin damuwa irin wannan ba, Sai akan wata abawa soyayya? Soyayya banza, soyayya wofi? Me aka yi aka soyayya don Allah? Haba Ikram. Allah shi kyauta.
Kai, wannan yarinya yar wahala ce. Kawai daga taimako kin liƙe wa mutum kamar mayya.
Ka bari kawai Alaita nemo, ni abin da yake ban mamaki wai har su ma fa yarinyar nan ta dinga yi.
Rabu da yar kutu.
A kai, aba Alaita nemo, aba mun fatuwa fa. Iya sukutul kalam ɗin nan.
Kai ka san wani sayin ashar din ma dafa ici. Kuma ita abin da bata sani ba a rayuwa duk duniya ba wanda shugaba yake so in ba Hajiya Sumayya ba.
Gaskiya ne.
Kuma ni ban ga wanda ya isa ya ce shugaba zai so wata in ba Sumayya ba.
Anti Sumi ce a ransa.
Hatu Alhaji, munafukar banza, ni bata so ni ba, kai bata so ka ba.
Wallahi ni da ma ni aka da ma ni ta liƙe.
Yiwa za ta liƙe ka baka da ko sisi, ƙarya ce fa.
Wallahi haka ne.
Ƙarya take, ni ta so ni mana ko kai.
Wallahi haka ne.
Kai mu tafi.
Shi. Okay, zai ki ta
Oke shugaba.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai dahir gorin har ki ɗan.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Ungwa karɓi Dahir Kori.
Ke ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Kuma batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya ɗan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo, don mutanen Kaduna tamu, har mutanen Jigawa duka, Katsinawa
Ku sai Dahir Kori. Ku sai Dahir Kori. Ku sai Dahir Kori.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa, 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Abba, ka renewing ɗin wannan abun mana, kana ganin ya tsaya.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Application ɗin Bilal Sadasoft shine application ɗin da ke kowane application a faɗin Najeriya domin sai da data, data card, recharge card da dai sauransu.
Ina fata baya ɗaya daga cikin wa'innan kamfanonin wanda in ka tura musu kuɗi ba sa gani da wuri.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sadasoft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
Nesa ta zo kusa, domin kuwa a cikin application ɗin Bilal Sadasoft za ka sai data ba tare da ka shiga application ɗin ba ta hanyar amfani da abin da ake cewa USSD code, ko da kana da ƙaramar waya ne kam.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kam.
Menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sadasoft. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sadasoft.
Da gaske ne ɗan Audu za ka yi aure cikin satin nan?
A'a, ba wai zan yi aure ba. Kin san shi abin alkhairi ɓoye shi ake sai ya tabbata. Na dai riƙa gaya wa mutane cewan satin nan cikin satin nan. Amma na yi aure yau ɗin nan. An riga an ɗaura aure.
Ina take?
Ah, tana can hotel cikin AC muna istiraha.
Amma ɗan Audu ka cuce ni, ka ci amanata. Yanzu don Allah da me na rage ka?
Ai in ana cin ɓaure ba a tonansa hajjo. Da yawa. Abubuwa ai da yawa da yawa kad dai a tona, amma gaskiya al'amari ina da buƙatar auren. Musamman ma a ce irin wannan balangada.
Sunanta kenan?
Kwarai da gaske.
Wallahi sunan ta kenan mama, ke daga jin sunan wallahi kin san ba za a wanye kalau ba.
A'a. Kai kuma ba su ko bakinka? Ina nake bai da kunya fa.
Rashin kunya ta ƙare a kanka ɗan Audu, ka kai ta otal amaryarka?
Ba amaryata ba ce? Menene laifi dan na ni da amaryata mun je hotel muna istiraha? Magana ta hutu, duk wanda ya aure yana da buƙatar istiraha ya zauna ya huta da amaryarsa. Kinga, duk ba wannan zancen da ke so yi ba. Za ki zauna ko ba za ki zauna ba? Ma'ana za ku zauna da ke da ɗanki ko a'a za ku yi gaba?
Wa?
Ai ni ba abin da zai fitar da ni daga gidan nan, ina nan a matsayina na agola.
A'a. Kai wani shasha ne dole da annabi. Ɗan nake bai da kunya. To bari ka ji. Ai shi agola tamfal ɗan agwagwa ne. Yau uwarka na barin gidan nan, kai ne ma a gaba. Tinkis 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 har gidan gujungu. Za ki zauna ko ba za ki zauna ba?
Korata za ka yi ne ko mai ɗan Audu?
Talatu ce take son ta dawo da zaran mun gama zama a hotel. Muna gama zaman istiraha. To nan ta yau, shi yasa nake so in sani. Tafiyan nan da ke za a yi ta ko kina so a baki sakinki ki gaba. Duk wanda kika zaba, mafi mishkila.
A'a mama, mu zauna, mu yi haƙuri, mu zauna, zaman mu ya fi alheri.
A'a, ka batta mana ta yanke hukunci da kanta. Ko ba ta da baki ne? Ya kina ciki ko baki a ciki, kina son za ki zauna ko za ki ƙara gaba? Amma kafin ki yanke hukunci, ina so ki nazari. A nan a yanzu kin sani za ana karyawa da doya da kwai da labat da dai sauransu gashi nan. Sannan kuma nan ba da daɗewa ba ma gidan shi kansa za a canza masa tsari. Can kwa inda za ki nufa, Allah shi kiyaye. Dumaman tuwo ne wanda daga ke har agolan ba lalle ba ne ku samu, tunda yana da kanni. Ko can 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 baki da kanni a can gidanku ne? Ba lalle ba ne ya samu wallahi.
Mama, mu zauna kar mu motsa dan Allah.
Wallahi ba zan zauna da kishiya a gidan nan ba. Ba zan zauna da kishiya a gidan nan ba ɗan Audu.
Ba fi mishkila, ba sai kin faɗi na uku ba.
Baba, dan Allah, dan annabi baba, ka yi haƙuri kar ka sake mu. Ka yi haƙuri, mama, ka yi haƙuri.
Kai, wai ta ba ta da baki ne?
Eh?
Ka ƙyale ta ta magana. Wai uwar taka kurma ce ne? Hajo, amarya, balangada za ta shigo gidan nan. Idan kin yanzu kin ji za ki iya, za ki zauna, to za ta shigo gidan nan. Amma wallahi duk da na zo na ji an yi rigima a gidan nan, to ke ce baki da gaskiya. Ko ma me akai, ke ce baki da gaskiya.
Ban gane ko me ya faru ni ce bani da gaskiya ba. Yanzu kana nufin ko me ya faru ni ce bani da gaskiya?
Ƙwarai kuwa, ai amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan agola. Ƙwarai da gaske, kai ma ka sani za ka daina shigowa gidan nan.
Haba baba, ni fa ɗanka ne fa.
Ƙwarai kuwa. To Muharram Makka za ta shigo gidan, kuma ka san ba zan ƙyale ƙato yana min zarya a cikin gida ba.
Baba, ni ne ƙaton?
Gundume mai kuwa, jibgegen ƙato. Eh, ita ka daina kallon uwarka, ita ba za ta gaya maka ba. Ai duk inda duk girman yaro a gurin uwa ƙarami ƙarami take kallon sa. Ni da ba ubanka ba ne, na san ƙato ne kai ga kana. Kuma ba zan baka kana zariya a cikin gidan nan ba. Daga sadda zaman istiraha ya ƙare a hotel muka dawo gidan nan da amarya, ko gaisuwa ka zo ma uwarka ga ta nan, to sai dai ka tsaya ƙofar gida ce salamu alaikum, in Allah ya sa ta ji ta ce waye, ka ce agola ne ya zo, me ya zo nasa ne, ilmu take ko ilu ko, ka ce kai ne ka zo, ta leƙo ku gaisa, na yafe miki, ko kuma ka kira ta a waya. Amma wallahi ba za ka riƙa zumun zarya a cikin gida ba. Ka nemi ɗaki a waje a cikin dala a cikin unguwa a bincika. In an samu ɗaki, in so samu ne ma dan Allah kar ku samu nan kusa da mu. Can ko a ina ne a cikin unguwa, ni zan kama, ni zan biya kuɗin ɗakin insha Allah. Amma dai wallahi ba za ka riƙa shigo mu ba. Ka ji na gaya maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikon Allah.
Kina da wata magana a cikin ki ne?
Salamu alaikum. Ah. Yau lafiya kuwa? Sumayya! Sumayya!
Ta ta
Ko san da zuwa baki ban yau? Ko baki ji daɗin gani na bane?
Me ka gani?
To ya ba zan tambaya ba, da idan kika ji ƙaran mota na fitowa kike ki tare da cin a falo. Wani lokacin ma ki saka compound, amma yau na zo na same ki a cikin ɗaki a zaune kuma idan ki biyu.
Wataƙila ka gaji da sanin da zuwan da nake maka, kana buƙatar sabuwa za ka kawo ta dinga maka.
Kamar ya?
Da Allah Aliyu in tambaye ka. Dan Allah me yasa ka aure ni bayan kuna soyayya da wacce yarinya?
Wace yarinya?
Ikram.
Ikram kuma? Ya za a yi Sumayya a ce a gabanki in kira yarinyar nan ta shigo cikin falon nan mu yi magana da ke in faɗa mata kuma ta ƙara zuwa inda nake sannan ki kama wannan magana?
Aliyu, ko yau kana tare da ita ta zo wajenka.
Waye ce miki ta zo gurina?
Aliyu ta zo ofis ɗin.
Aliyu, bari ka ji in gaya maka. Kana ji, idan kana son yarinyar nan ban hana ka ba, ka je ka auro ta, ka kawo ta cikin gidan nan, amma ka tabbatar da cewa saki na za ka yi wallahi, ba zan zauna da ita ba. Saboda me? Ka dinga yawo da yarinya, ka je gidansu, ta zo ofis ɗinka, ta zo gidan nan, ta tafi TOP, me kake nufi da haka? Ka san mene? Like, ni ban ma san ma me zan ce ba.
Ke. Waye gaya miki cewar ta zo guri na ofis kuma har na mai da ita cikin, har na mai da ita gida?
An yi ko ba a yi ba, ta zo ko ba ta zo ba.
Waye gaya miki?
Shine nake tambayan ka, an yi ko ba a yi ba?
Na san inda maganar nan ta fito.
Kana ji na? Kar ka je can ka ɗaura wani laifi. Ba wanda ya gaya min, kan ma ka zargi wanda ya faɗa min wannan magana.
Ni fa na matsa a yi harkar nan saboda mu samu shugaba mu gaya masa da ni da kai ya haɗa da a ɗaura mana aure mu wuce wajen. Tunda yarinyar nan tana so na ina son ta.
Ka ji ka da wata magana a tattara musu ka ce wasu kayan wanki.
Kaga ni yanzu ba wannan magana ba, ka san dai ina da abin yi ko da Allah da Annabi ka gama mu yage.
To waye riƙe ka? Ka tafi mana, mota ce ka tafi da taka. Idan na gama zan hau a daidaita in je garejin ɗau mota ta. Ni idan ina tare da wannan ni ba na so in bar nan gurin.
Dan jira ka kawai ba inda na iya.
To ni dai ban ce ka jira ni ba, kin gane ko?
Assalamu alaikum.
A'a.
Shugaba ne.
Sannun ku.
Barka da fitowa.
Barka da fitowa.
Barka da. Laila.
Dad.
Shiga cikin gida.
To.
Malam je ka kan aikinka.
Ya Zubairu.
Tanimu. Waye a cikin ku ya ɗauki waya ya kira su mai ya gaya mata cewar Ikram ta zo guri na ofis?
To a gaskiya dai ba wanda ya kira ta. Dan tun safe muna tare da wannan magana ɗisan. Dan shi ne dama uban ƙananan maganganu. Shi ma kuma ban ga ya kira ta ba.
Allah ya taimake ka tun da muka zo ina ka ga mun motsa wani waje shugaba muna nan tare da kai.
To amma lokacin da nake cikin gidan su Ikram, lokacin ku kuna waje. Waye kuka je ya kira ko yana waya da ita ko ya kira ta?
Ba kowa. Ga ni gashi kuma bai yi waya ba, kuma in yayi ka san ba zan ɓoye ma ba.
Ni waya na ma ba caji.
Kaga in baka yadda ba duba dialing da receive, na gaya ma ba wanda ya kira ta, ka san ba ɗabi'ar mu bace.
Allah ya taimake ka, ni ina ganin kawai zargi ne kawai.
To yanzu ni ne nake zargin ko kuma wa?
A anti Sumi dai in kai da
To tunda ta ga yanda kuke da yarinyar ba.
To
Kuma ka san mace tana tsoron mace mai kyau, da ita ma waccan da ƙwarinta.
Zo mu je sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo mu je sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
San da zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Ai ko daɗi, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko mami?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga ni kuma sai ki taho min da girinti domin ina da buƙatar hutu.
Jaka ɗaya da ganyen shayin jikan silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin jikan sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan silati.
Da shi mamu take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan sulati abokin aiki.
Nemi ganyen shayin jikan sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe bakan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Jafar, Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji ba mu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery, namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number 1. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoap ba mu da na biyu.
Hajo, Hajo, ha a. Wai, Hajo, za ki amince da buƙata ta ko ba za ki amince ba? Hajo, ki amince da ni. A ci gaba da jin daɗin nan da ke. A fantama da ke Hajo, amma wallahi Hajo, muddin kika yi kuskure kika ƙi yarda, to wallahi za ki biyu babu. Eh, ƙwarai kuwa, wallahi biyu babu. Idan kika koma can gidan naku, to ke ma kin san yadda za a kare. Garin masara ne shi ma sai an aika an ce, yau je ka bakin inji ka tambaya yau nawa kwano yake. Idan kuwa Allah ya sa har yanzu wancan ƙwarzababban gujunguna zuciyarki, to in kin gama idda sai ki koma can, to nan kuma kin san abin da zaki tarar. Banda ce ta muzuru da bera, bushiya da dai ga sunan dai kwashe-kwashe irin naku sun damon nan da wallahi dan arziki da ba guduwa ake ba, make shi suke wallahi tallahi su bankare.
Wai kai ɗan Audu, me yasa baka iya magana ba ne?
Saboda gaskiya nake faɗa. Ita gaskiya san gaskiya ba ta neman ado. Haka take zuriya kuma ɗaci gare ta. Wallahi. Ai ni wallahi tallahi ni baki burge ni ba. Wallahi Hajo, idan da ni ne ke sai in yi ta matan masu kuɗi. Kin san da matan masu kuɗi suke?
A'a.
Yawwa. Ai matan masu kuɗi ba sa kishi. In ka ji azaba kishi, wallahi sai matan talaka. Su kuma matan masu kuɗi tunda Allah ya riga ya rufa musu asiri sun ji suna cikin dausayi. To sun tabbatar da in suka yi wannan irin azaba kishin idan suka fita ba lalle ba ne su dawo. Can gaba kuma ba lalle ba ne a samu a dace in tunda ne ba uban ne yake da kuɗin ba. In kika ji azabar kishi An soka ba wance ta soka ba wance wuka, ga su nan fa kullum a inda ranka da jakan magori. Kishiya ta watsa ruwan zafi, an yi waye an je. To sai matan talaka a nan duk wata masifa a nan take. Su gidan mijin babu, ba dai cikin jin daɗi ba, babu abincin kirki, babu wani jin daɗi, ga azababban kishi. Amma mata masu kuɗi su sun Allah ya sa sun gane ba sa wannan. To wallahi da ni ce ki, da ni ne ki sai ta mata masu kuɗi.
Za ka ɗan ƙaro min kayan?
Zan ƙaro sai kuma me?
Za ka ɗan bani kuɗi in ɗan yi kwalliya in gyara jikina.
To jiki Allah ya tuba, ai Allah ya yi abin da ya wanda jiki ne zai gyaru kawai dai. Allah ya tuba, ai Allah ya giwa ta tunkuyi dutse ta ce jiki ji gabji. Har nawa kike so to kuɗin?
200,000.
200,000. Zan baki 400,000. Yake nan? Kai, hajo hajo hajo. Wallahi ni na rasa yadda aka mani kika shiga fa. Kin san hoto, a hoto aka fara bani. Da na kalli hoton wallahi ban san saman da na gani, ban san katsi abin da ke ƙasan ba. Allah sai da aka yi auren.
Ina jin ki Sumayya, wa ya zo ya baki wannan labarin?
Me yasa kake son ka san wanda ya faɗa?
Please, ki haƙuri ki gaya mani. Look, ni fa ban ɗauki maganar na a matsayin wani tonon sirri ba. Kawai na dawo da maganar baya ne saboda ina so in faɗa miki me ya faru tun farko. Babban abin da ya min ciwo shine yadda har wani zai samu dama ya kira ki, wai ya miki gulmata, ke kuma ki hau kai ki zauna. Maimakon ki facing ɗina, ki ƙalubalance ni. A'a, ke sai kika hau kan magana kika zauna wallahi. Na raina wayo da hankalinki wallahi.
Aliyu.
Yes, in har wani zai zo ya kawo miki gulmata, wai har ki ɗauki magana kuma ki zo kina kallo na da ita. To kin ga kenan komai zai iya faruwa a tsakaninmu. Haba Sumayya. Ya Allah zai ce duk ran da wani fasiki ya zo muku da wata magana ko gulma, kar ku ɗauki mataki a lokacin, ku tsaye da shi ku binciki magana. Duk an yi haka ne don kada da na sani ta biyo baya. Amma ki kina sauran wani fasiki katan zindiki yana gaya miki magana kina hawa kai kina zama?
Ni ba fa namiji ba ne fa ya gaya min wannan magana.
Ok, to wace ce ta faɗa miki? Wace ce ta faɗa miki?
I'm sorry.
No, kawai ki faɗa min sunansa.
Ba namiji ba ne ba fa.
Ba namiji ba? To wace ce? Ke mana da Allah. Give me a name.
Rukayya ce.
Rukayya. My secretary?
Amma ka san menene Aliyu? Wallahi ba laifinta ba ne, laifina ne. Wallahi laifina ne.
A'a, ba laifinki ba ne, laifinta ne. Tabbas na san ita kaɗai ce za ta iya kiran ki ta baki wannan labarin.
Ka san menene? Ni fa na saka ta aiki fa.
Kika saka ta aiki as how? Ta yi aikin leƙen asiri a kaina?
A'a, wallahi ba a kanka ba ne. Kawai na saka ta ne idan ta gan Ikram ta zo, kawai ta faɗa min, amma wallahi bayan Ikram ban sa ta aiki akan kowa ba. Ban sa ta dinga bibiyan ka ba.
Kenan duk wannan lokacin dama da muke rayuwa da ke baki da ni ba kenan?
Wallahi na yarda da kai 100%. Amma akan Ikram, wallahi gani nake yi irin tausayin da kake ji akan ta zaka iya zuwa ka fara sani.
Sumayya, sau ɗaya tak na fara so, kuma daga shi ban sake yi ba. Kuma tun da har na mallake ki, sai ki ƙara sa rai a cikin zuciya ki cewa wai zan saurari wata koda da wace irin fuska ta zo. Sumayya, trust me, ban iya san kowa a cikin zuciyata ba sai ke kaɗai. Kullum ina faɗa miki zuciyata ba za ta taɓa karɓar wata ba, ke kaɗai ta sani. Kuma kullum ina faɗa miki duk wacce take ƙoƙarin shiga ture shi take yi. Don haka, ki daina bincike a kaina, don Allah.
Ka yafe min, ba zan ƙara ba. Kaji.
Allah ka yi haƙuri. Ba zan ƙara ba.
Hey. Opasa. Whoa, whoa, whoa.
Alhaji, ceci ran yaron nan. Ka bani dama idan na koma asibiti in faɗa ma Samir cewa za ka je ka nema masa auren Ikram.
Ba komai, ki faɗa masa.
Alhamdulillah.
To yanzu yaushe za ka je?
A ba zan iya zuwa ba, amma zan aika shi barakin nata ya zo ya same ni.
Ba fa haka ake yi ba. Mu da muke nema mu ya kamata mu je mu same su.
Kai, ni Indo ba na son na kaskantar da kaina ne.
To ai ba don kanmu za mu yi ba, saboda Samir za mu yi. Saboda samun lafiyan shi shine komai a gare mu.
To shikenan, zan je gobe insha Allah.
To shikenan. Abida?
Na'am Umma.
Tashi zaki yi mu tafi asibitin nan mu je mu bashi albishir ɗin nan da sauri. Wataƙila daga yau fara samun sauƙi.
A likitoci sun gaya mun ko da ya samu sauƙi yanzu ba lalle ne da ya samu sauƙi fuli ba. Shi yasa nake ta shirye-shirye yadda zan fitar da shi waje. Ku je yadda kuka yi ku yi magana da shi, in ya so ma kuna iya haɗa ni da shi a waya sai na tabbatar masa.
To shi kenan. Mun gode Alhaji.
Ah, walaikum salam. Customer.
Ya gajiya?
Lafiya kalau. An shigo duba kaya kenan. Madalla, ai a duba duk gasu nan kala kala.
Ai ko ka riguna masu kyau ko. Good. Ko ki ba riguna suka kawo ni ba, wanduna na zo diba.
Eh, duk gasu nan ai.
Ah, no, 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 wannan ba zai ba.
Wanda wannan. Wannan an siyar. Eh, ba na siyarwa ba ne.
Okay, an siya ne?
Eh, an siyar, an siyar.
No, wannan nake so.
Haba! Na ce maka ba na siyarwa ba ne, an siyar. A'a!
Ai ko ka siyar.
Kamar
ya? Ba fa under arrest.
Daga sai da gwanjan?
Ai ba gwanjan ba ne sai da su laifi ba. Abin da kake boyewa a ciki shine laifi. Hey, inspector! Please come in. Come and take this food to office one. Yes. Take him away.
Miliyan 2.
You can't buy me. But you, kaje, kaje. Go and call whoever I want to call.
Miliyan 3.
Take him, sir.
Za mu sasanta, ofisa.
Kamfanin Bilal Sarasau kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin mu, za ka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin.
A manhajar Bilal Sarasau za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ku yi downloading manhajar Bilal Startup a Google Play Store ko App Store, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasau!
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana.
Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality, ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare, Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha.
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plug manhaja ce mai ingancin gaske.
Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store, kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plug.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai inganci.
Sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store Hamdala ga Hamdala Data.
da App Store.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchakara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira jira jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar bidiyo call kake yi.
Eh, bidiyo call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je na gagara samu angon gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Umma, kun dawo? Sanda da. Dan ɗazuma har mun sami yin magana da shi.
Samir. Samir.
Na'am Hajiya.
Kana ji na?
Ina jinki.
Albishiranka.
Goro.
To, insha Allahu za ta zama taka.
Hajiya da gaske kike?
Da gaske nake.
Yawwa, Indo, har kun isa?
Mun iso Alhaji. Ga Samir ɗin ma ka faɗa mishi da kanka. Sannu.
Samir?
Na'am Daddy.
Insha Allah gobe zan ɗauki mutane na mu je gidan. Amma da Allah ka turo min namban abokin nan naka. Sai in sanar da shi ya gaya musu cewa za mu zo, ya mana kwatancen kuma gidan. Kuma insha Allah a goben za mu saka rana, in ba da sadaki, zan tabbatar musu da cewa ni zan yi komai da komai.
Dad, am I dreaming?
Da gaske ne fa.
Ah, no, da gaske ne Samir. Ah, ni dai kai mana alkawari guda ɗaya kawai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dad, say it. Koma menene ka faɗa za a yi shi.
Ka daina tunanin komai ka samu lafiya. Ka san muna ƙaunarka. Ba ma son rabuwa da kai.
Okay, Dad. Zan yi haka insha Allah. Thank you, Dad. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. I love you, Dad. You are the best dad ever. Na gode sosai sosai. Insha Allah abin da ka ce a yi shi za a yi shi. Na gode sosai. Thank you. Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, my Ikram.
I wish you give me a second chance. Saki bani dama, Ikram. Domin wannan karan da alkhairi na zo ba da sharri ba, Ikram. I love you, Ikram. I so much love you, Ikram.
Please yaya.
I love you, Ikram.
Ya isa haka yaya. Please. Ai yanzu komai da komai ba zai gagara ba. Komai ya zo ƙarshe insha Allah.
Insha Allah.
Kai, masha Allah.
Kar ka samu damuwa. Insha Allahu Alhaji zai ɗauki matakin komai don ya ga auren nan ya kammala ba tare da wani matsala ba.
Insha Allah.
Yaya kake ji da jikin yanzu?
Well, my sis, as you can see, I'm very happy. An ce labarin zuciya tambayi fuska. I'm very, very happy.
Gashi na akan fuskar ka.
Sai dai nan part ɗin yana mun wani irin duka yake haka, wani bub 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 gub gub dub dub haka za ka ji kamar zai fashi. Sanin ka gaji.
Sannu.
Kwanki.
Na Buraska.
To sai Allah kai mu gobe.
To yanzu ina ka nufa cikin wagga dare?
Kuɗi yara za su kawo da na raba kaya.
Ok.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi tallahi muna cikin matsala. Kuma ku zauna.
Matsala.
Akwai matsala Alhaji, akwai matsala.
Matsala. Me ya faru?
Kuma matsalar ita ce an kama Ado Cica.
Ta ya za a kama Ado Ticha? Ta hanyar da muka tsara za a raba kaya ba kowa zai iya ganewa ba.
Ai an san yana harkar ne. Shi yasa ma'aikata aka sa shi onda sabala dan a kama shi. A yanzu dai yana hannun hukuma. Duk masu raba masa kaya a yanzu kun san har mu kanmu ba mu tsira ba.
Ina mamaki ta yadda aka yi aka kama shi.
Ai an ce man Aliyu ɗan gaske ne yasa aka kama shi. Yana da kuɗi kuma yana harka da jami'an tsaro. Kuma kun san shi ke tsaya ma Umar Bala abokin Cica.
To ai ni na zaci ya ajiye batun bincikenmu don kan har yanzu ban ji an ƙara karo an ƙara taso da kes ɗin ba.
Ai bai aje ba, har yanzu yana nan yana aiki ta ƙarƙashin ƙasa. Ya gani ya kai ƙarshen abin.
Lalle yaron nan yana wasa da rayuwarsa. Ashe har yanzu bai ajiye wannan kes ɗin ba?
Ni yanzu ba wannan ba. Cica yana hannu. Kuma daga ƙarshe in ba a yi wasa ba kowa zai iya komawa makomarsa. Ko ba gaskiya ba. Yanzu ya za a yi?
Kai ma ka san ba zan kamu ba.
Eh.
Dan duk wani kayan laifi zan tattara su in ɓoye, kuma ba a isa a kama ni ba, ba shaida. Sai da shaida ai. Haba!
Kuma mu shirya dakatar da Aliyu ɗan gaske.
Alhaji ba maganar dakatarwa ba ne ba. In dai bincike ya zo kanmu dole ne Aliyu ɗan gaske ya bakunci lahira. Me kace gwanki?
Harkan sana'armu?
Eh.
Kai mutum lahira ai ba bakon abu ba ne a wajenmu. Nawa muka kashe? Matsalar shi ne ba mu san wa aka kama ba, kuma wadda aka kama ba mu san ko suna da shaida a kanmu ba.
Ko me suke da shi, kuɗi zai iya maganinsa. Ni na fi damuwa da Aliyu ɗan gaske.
Dole ne kwanakinsa ƙalilan ne sun kusa ƙarewa, amma mu fara bincike inda tica yake kuma hannun wa ya faɗa. Bari mu fara kiran jami'an tsaron da muke tare da su. Ta nan za mu gane inda tica yake da kuma me ya faɗa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Manir. Barka da sauka, barka ku da zuwa. An zo lafiya? Lafiya kalau. Masha Allah. Ina fatan ba kama ni aka zo yi ba. Idan ma dai abin da ya faru ne, ina so ka sani cewa ba laifina ba ne.
Malam Haruna, ba laifi kai ba, kuma alheri ne ya kawo ni. Kuma kaga ai tawaga na babu 'yan sanda balle kai tunanin kamu.
Kana ganin za mu iya shiga ciki mu tattauna da kai?
Amma sai nake ganin cewar duk abin da za mu tattauna ai za mu iya tattauna shi a nan ba tare da sai mun shiga cikin gidan ba ko?
A duk bayanin da nake son ne maka na alherin, idan muka shiga ciki za mu tattauna, don ni ban zo da mugunta ko wani mugun nufi ba.
To, ina da so ka sani cewar ba ni da wata ajiya da na yi ta karɓan baƙo.
Babu komai, ni da shirin ziyara na zo.
To, bismillah.
Ko kuna iya jira na a waje ko?
Bismillah.
Gaskiya Malam Haruna, ni tunda nake ban taɓa tunanin wai soyayya za ta iya yin abin da ta yi ba. In aka gaya mun ma zan iya cewa ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Sai gashi yana neman hallaka ɗana na cikina akan soyayyar wata 'ya.
Alhaji Munir, ni ina ganin ba soyayya ta sa ɗanka a cikin wannan hali ba.
To menene in ba soyayya ba?
Ni ina ganin alhakin Ikram ne yake bibiyan yaron na har yanzu. Kuma har ila yau duk duniya babu wani yaro ta tsana kamar shi. Saboda ina so ka sani har yau Ikram bata yafe masa.
Za ta yafe masa da yardan Allah. Kuma abin da ya sa na zo kenan, ku shawo kan Ikram ta fahimci cewa wannan abin ya wuce, ta daure ta auri Samir.
Alhaji Munir, kai ma ka san wannan abu ba abu ne mai yiwuwa ba. Saboda a maganar da ke ga maka yanzu, Ikram babu ɗa ɗaya tilo a duniyan nan irin Samir. Don haka batun wai aure tsakanin shi da ita ba za ta yi ba.
Malam Haruna, shi yasa nake son ku zauna da Ikram ku gaya mata sirrin yafiya. Wannan auratayyan zai rufa musu asiri da shi da ita sai zaman jin daɗi. Kuma yana shaida maka duk duniya irin san da Samir yake ma Ikram ba za ta taɓa samun wani namiji da zai mata irin wannan soyayyar ba. Kuma yana tabbatar maka zamar da Samir ya yi a gidan yari ya sa ya canza, ya zama mutumin kirki sosai.
Alhaji, ina ƙara maimaita maka wannan haɗin fa ba fa zai yi ba. Kamar yadda na faɗa ɗazu, Ikram babu ɗa ɗaya da ta tsana duk duniyar nan irin Samir. Kai ba ma ta son ma jin maganarsa, hatta wanda ma yake kusa da ita ba ta son jin maganarsa balle ma da jin muryar Samir. Haka kenan tsana ta kai tsana, haɗin ba za ta yi ba.
A'a Malam Haruna, ka dai daure wannan abin ya yiwu. Ina tabbatar maka idan wannan abin ya yiwu, ku kanku za ku amfana. Domin ina tabbatar maka da na shigo gidan nan tunanin da nake yi da kai da iyalanka daga bana ba za a ƙara kiran ka malam ko malama ba, sai dai a ce alhaji ko hajiya. Sannan yadda na shigo na ga gidan nan yadda yake, tunanin da nake yi a sama muku muhalli mai kyau wanda za ku koma ku zauna, sannan wanda kuɗin shi ba zai gaza naira miliyan 400 ba.
Alhaji Munir, gidan miliyan 400?
Malam Haruna, wannan kyauta da zan yi kar ka ɗauke shi a matsayin kamar cin hanci. A kyauta ce ta tsakani da Allah, kuma akwai ɗan kuɗin cefa ne da za a shigo da shi naira miliyan 50. Bari kira su a waya su shigo da shi.
50 miliyan?
Eh, ku shigo da saƙon nan.
Naira miliyan 400 gida, naira miliyan 50 kuɗin cefane. Ni naira miliyan 400 kuɗin gida, naira miliyan 50 kuɗin cefane.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.